A ƙaro da shi nan gaba.
Wannan abin da muka sa gaba a tabbatar bai cire ba. Bari mu ga.
Yana nan bai cire
A buɗe fuskar nan.
Sa wancan tukunya.
Buɗe fuskar shi. Buɗe fuskar.
Haka yayi.
An can an yawwa.
Haka yayi.
An sa matashi? An sa An sa.
Eh, akwai ɗan matashi. Kamar ɗan ƙasa a can gefe, eh, akwai ƙasa a wurin.
Akwai ƙasa.
To sai ka ɗan mai da wajen sai ka rufe haka. Yawwa, to haka. A kar ka ɗaure.
A ba ɗaurewa ba za a yi.
Kar ka damshe ba shi haka nan. Za ku sa, ai za ku sa a wanda suka sa da farko a basu su sanya.
An gama a sa tukanin.
Eh, ku ne wanda ya sa Eh, ka dashi, ku bar shi ya gyara.
su. Tada shi. Tada shi ya ɗan kiwa gaban
To ku sanya mashi. Idan akwai buƙatar tokare shi. Tokare shi.
Gaba.
Waɗanda suka sa tukanen.
Haka a'a, ba a rufe ba. Ba a rufe ba, haka yayi daidai.
Randa duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da kamata ja in ja ba. Ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko Larabawa. In ta zo to sai macewa, ko sakan ba a daɗa ba. Kun ji dai ku ‘yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona, ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba. Malamai ko jahilawa, masu kuɗi tallakawa, masu mulki dogamawa, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba. Dubi ayan ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iƙatul mautu aini, ko a ƙauye ko a birni, babu wadda ba zai mace ba. Duk mutum da sannadin shi, wani yayi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi, wani ko haɗari ta ja shi, babu yadda ba za ta zo ba. Wani na yawo a titi, wani na ciniki a kanti, wani ko na shafa fenti, wani ko ya kama kati, bai sani yau zai mace ba. Wani na fama da aiki, wani na sukuwa a doki, wani na wanka a tafki, wani ko ya kama wanki, za ta zo bai ƙarasa ba. Wani ko na cin abinci, wani sai in yayi barci, wani na fama da kunci, wani na a cikin talauci, za ta zo masa bai sani ba. Wata na tuƙin tuwanta, wata ta zo haihuwarta, wata ko na kan gadonta, za ta zo don zariranta ba da ta farka a nan ba. Mutuwa ita ba ruwanta, in ta zo ba mai hanata, babu mai ikon tare ta. Masu mulki ko wadata ɗai cikinsu ba zai hana ba. Ba ruwan mutuwa da mulki, ko na mai ɗamara da kaki, ko na mai rawani ga sarki, in ta zo tilas ta ɗauki ransu, mulkin bai hana ba. Dubi jariri kamar shi, sai yana hannun uwar shi, gashi yau ta rungume shi, sai ta zo ta raba ta ja shi ga uwar bata ko.
Sai ka ga lokacin ka ya ƙare. Saboda haka, amma ya zo a hadisi, mutum ya yi ƙoƙari, ya ƙoƙari, ya ta yin abu kamar ba zai mutu ba. Sannan kuma ya taƙaita abubuwa, kuma ya ga cewa kamar yanzu nan zai mutu. To yanzu mutum ko da sarki ne shi ko malami ko ɗan kasuwa kamar irin Alhaji, to kaga ba wanda zai ce yanzu Alhaji baya wasu burirrika a gabansa. Ya cika wasu, wasu ba su cika ba. Yanzu yana da abokai irinsa. To shi su su fara ɗaukar darasi mafi girma, sannan na nesa da shi, na nesa da shi, har kowane wanda ya san cewa yana irin wannan hulɗa, kuma abubuwa suna gaba, suna tafe kamar za a kai kaza, kamar za a kai kaza, amma kuma gashi ta taho ta kwashe. Kuma ma abin mutum ya daɗe. Imamu Shafi'i yana cewa da mutum zai shekara 1000, a ƙara masa 1000, a ƙara masa 1000, ba shekara 3000 kenan ba? Shi wata rana sai an gan shi bisa mankara. Saboda haka mu al'ummar musulmi ainihin mu shiga taitayin mu, mu yi haƙuri da rayuwa, kuma mu haɗa kawukanmu. A irin waɗannan wurare nan ne za mu ɗan zuba ma ruwa zukatanmu ruwa. Rarraban mu ta ainihin wancan ɗariƙa ko wancan mazhaba ko wancan ƙungiya bai kamata ya nisanta mu ba a juna, kamata ya ƙara ɗinke mu. In ka san mutum ɗan ɗariƙa ne, ka girmama abin da yake girmama ko ba kai. In ka san mutum ɗan malikiya ne, ka girmama abin malikiyan nan ko ba kai. In ka san mutum ɗan shi'a ne, ka girmama abin nan ko ba kai. Sai ka ce ga abin su ga nasu, mu ga namu. Amma in aka taɓa mu a sama, la ilaha illallah, duk mu zo mu bashi. To wannan zai taimake mu. Amma in a mu junan mu musulmi kowa yana ganin wannan abu na su wane ne, bari a bar musu, to haka mutanen nan za su ta cinye mu kamar cokulan abinci. Mu wayi gari mun rasa inda muke. Saboda haka mu musulmi, don Allah don Annabi, mu yi haƙuri irin wannan lokaci. In ma ka ce wani ba daidai yake ba, kai zaka bashi lada ba. In ka ce daidai yake, ba kai zaka bashi. In ka ce ba daidai yake, ba kai zaka bashi zunubi. Don Allah don Annabi mu yi ƙoƙari mu haɗa kawukan mu saboda wannan wurin. Wannan shine kawai gajerar tunatarwar da zan yi. Saboda wannan wurin, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Salati 10. Salati 11 ga Annabi.
Abu Suleiman, mun kawo ka makwancinka. Muna shaidawa da kai cewa ka shaida da manzon Allah shine annabinka, Ali shine waliyinka. A'imma tun daga Imam Ali har ya zuwa Imam Mahadi su ne imamanka da kake wilaya da su. Allah Maɗaukakin sarki, muna fata ya sauwaƙa maka karɓa tambayan malakai ne, ka sanar da su wannan kalmomi cewa Allah ne Ubangijinka, addinin Musulunci ne addininka, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi shi ne annabinka, a'immatul ma'asumin al-azhar guda 12 su ne imamanka, madogaranka, tsiranka wanda ya haɗa ka da waɗannan bayan Allah shi ne maulanka Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah. Allahumma barik fima tarakta wa yarhamka wa yaghfir laka wa ya'fu anka wa yaqika bi Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa Ali al-Murtada Fatimatu Zahra wal Hasan wal Husayn وباقي الأئمة من علي زين العابدين إلى المهدي عجل الله تعالى فرجه.
Ya ilahi. Ya ilahi. Ya ilahi. Ya ilahi. Ilahi. Ya ilahi. Ya ilahi. Ya ilahi.
يا إماد من لا يعمل، يا سند من لا سند، يا ذكر من لا ذكر، يا عز من لا إله. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا وتمتعوا فيها طويلا برحمتك. صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم
صل على محمد.